أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani wanda muka haɗa su kuma za su kira mu a lokutan da muka ba da ko su tura mana saƙo na katta kwana. Allah shi datar da mu. A duk lokacin da aka ba da magani, wani zai ji an ba da maganin abin da ke damun shi, wani kuma ba zai ji abin da ba abin da ke damun shi aka ba da magani a kai ba. Shi yasa ake ƙoƙari ake ta bincike, kuma muke ƙara faɗaɗa bincike, muke zuwa makaranta domin mu samu albarkar malamai masana itatuwa da ganyayyaki da tsirrai, domin mu riƙa faɗa muku ko kuma kuna haɗawa. So wannan ɓangare ne za mu yi bayanin shi a taƙaice akan abin da ya shafi ciwon mara. Ciwon mara, kamar yadda kuka sani, kala-kala ne. Akwai wanda ciwon maran nata bai tashi sai za ta fara jinin al'ada, wanki kenan ko period. Wata kuma ba ma cikin ba, har cikin ɗaya ba mara ba, har ciki sai ya kama ciwo, ya kama ɗaurewa. Kai wata bayan za ta yi al'ada, ina ga ta fara ciwon nan, sai an je an kwantar da ita asibiti an mata ƙarin ruwa. So ya danganta ga yanayin matsalar da take tattare da ita. Na farko, ko tana da matsalar ciwon sanyi ko kuma tana da matsala ta iska. Sai malaman suka ce to dukkan dai in dai matsala ce aka ce ta ciwon mara, to ga wani abu da za su haɗa su yi amfani da shi. Waɗannan ababuwan ƙofar gidan kuma in ba a yi sa'a ba akwai shi. In babu shi a ƙofar gidanku, a layin akwai shi. In babu a layin ku, bayan layin ku za a same shi. Wani abubuwa ne guda biyu: habbatus sauda. Habbatus sauda, kowa ya san habba, ƙwayoyin habba. So wannan ƙwayoyin habba ko garin a ko ƙwarorin hulba da habbatus sauda, hulba da habbatus sauda abu ne masu sauƙin samu. Sai malaman suka ce ya samu garinta su biyu, sai a tafasa su a cikin ruwa. Misali, za a ɗibi a cokali 3 na garin habbatus sauda, sai a ɗauki garin hulba shi ma cokali 3, sai a haɗa su guri ɗaya, sai a yamutsa, sai a zuba ruwa lita 4, sai a tafasa. So idan an tafasa su ya huce, ba hucewa can can ba, sai mace ta zauna a ciki ta samu kamar minti 10. Kullum ta riƙa yin wannan, kullum ta riƙa yin wannan, ta samu sati 2 tana wannan. Malaman suka ce bi iznillahi rabbi kowane irin ciwon mara ne zai batta. Sai kuma suka ce za a iya samun garin habbatus sauda da garin hulba kamar ƙananan cokali. Ƙaramin cokali da ake magana shine teaspoon. Sai a samu rabin ƙaramin cokali na habbatus sauda, rabin wato hulba na teaspoon, rabin shi. Kaga an haɗa an samu teaspoon nasu dusu biyu. Sai a dafa shi kamar yadda ake dafa shayi. Za a samu ustadul hind. Ustadul hind yana nan wajen masu Islamic chemist ko garin shi ma, sai a ɗibi rabin ƙaramin cokali, sai a haɗa, sai a dafa. In an dafa shi kamar yadda ake dafa shayi, za a zuba ruwa kamar kofi 2 babba, kamar kofi 2 babba. Sai a zuba rabin ƙaramin cokali na hulba, rabin ƙaramin cokali na habbatus sauda, ustadul hind shi ma a samu rabin ƙaramin cokali, sai a dafa. In an dafa shi ruwa kofi 2, sai a tace, sai a riƙa, sai in za a sha sai a samu ƙaramin kofi kamar glass cup, sai a zuba, sai a ɗan tarfa zuma kaɗan, sai mace ta riƙa sha. Tana shan wannan, tana dafa wancan, tana zama a ciki. Suka ce kowane irin ciwon mara ne, bi iznillahi rabbi mace tana wannan za ta rabu da shi. Saboda haka ga yanan fi sabilillahi, sai ku gwada.
Idan kun gwada kun ga an samu nasara, to a sanar da al'ummar Annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fata alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.